Barkanmu da sake saduwa a filin Idon Mikiya da muke kawo muku a cikin shirin Barka da Safiya na gidan talabijin na Farin Wata. Idon Mikiya shiri ne wanda 'yan jarida da ma'aikatan kafofin yaɗa labarai kan haɗu domin yin sharhi ko bita kan muhimman abubuwan da suke faruwa a cikin gidan Najeriya. Shirin na Idon Mikiya yakan yi fashin baki ne ko tsokaci domin ilmantar da masu kallo akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko gani a talabijin ko kuma karantawa a jaridu. A zauren namu na yau, wanda ni Abubakar Kabir Matazu zan gabatar, akwai Malam Nasiru Zaharaddin, tsohon ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Akwai kuma Umar El Faruk Ahmad, ma'aikacin gidan rediyon Vision FM. Sai kuma Malam Aminu Dahiru, wanda ma'aikaci ne na gidan talabijin na Farin Wata. A cikin shirin namu na wannan safiya za mu duba ne mu ji ina aka kwana a shirin yaƙi da cutar nan ta COVID-19 ko kuma corona, wanda Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ta fi barazana fiye da kowane lokaci, domin sabon nau'in da aka samu na Delta yana bazuwa fiye da wanda aka sani a baya. Haka kuma za mu leƙa Majalisar Dattawan Najeriya, wadda ta ce ta gano cewa Najeriya ta yi asarar kuɗin da suka haura naira miliyan 54,000 a dalilin biyan basussuka na ƙasashen waje. To koya aka yi? To malamai, bari mu fara da batun harkar nan ta corona. Aminu Dahiru, wanda da kai zan fara, wanda Hukumar Lafiya ta Duniya da kuma ƙasashen duniya har yanzu suke cewa wato kada a yi saku-saku da ita wannan corona. Ta shigo ne a ƙasashen duniya, wanda ya kawo yanzu ƙwayar cutar ta kama mutane fiye da miliyan 193, daga ciki wato miliyan 175 sun warke, kuma waɗanda suka rasa rayukansu a sakamakon kamuwa da cutar sun haura miliyan 4 a duniya kenan. A alƙalman Najeriya kuma an nuna cewa kamar 170,000 ne suka kamu da ciwon, daga ciki 165,000 sun warke, amma kuma an yi asarar rayuka 2,130. To sai dai a jiya nan ma an ba da labarin cewa mutane biyu sun rasa rayukansu da kuma sabon kamu wanda sun kai yawa mutane 238 a nan Najeriya kenan. Wannan batun wannan cuta ta corona wadda ta razana duniya ƙwarai kuma ta yi sanadin mutuwar mutane fiye da rabin miliyan a ƙasa kamar Amurka, wadda ake gani ita ce kan gaba a ci gaba, ta tada hankalin duniya. Kuma na san da aka kawo maganar Najeriya aka yi ta shirye-shiryen yadda za a yaƙe ta, gwamnatin tarayya ta yi tanadin kuɗaɗe na musamman domin a yaƙi wannan cuta. To amma Aminu, sai na ga a lokuta da dama mutane sun fi mai da hankali kan kuɗin da ake kashewa, ba wai illar da cutar za ta iya yi ko kuma za ta yi wa jama'a ba. Shin a yanzu akwai sauyin tunani na jama'a, ko kuma har yanzu dai wato jama'a ba sa ɗaukar ta da muhimmanci, ko kuma ba sa ɗaukar cewa matsala ce da ta shafi Najeriya kamar ta shafi duniya?
To kusan za mu iya cewa yanzu Najeriya ma dai kusan kullum kusan rikon su kai na kashi ake wannan al'amari, kuma al'umma suna yin sako-sako da ita kanta wannan annoba. Kusan gani ake kusan kamar abin ya tafi, amma kuma idan ba a manta ba, kusan a yanzu ne ma ake shiga cikin wani yanayi wanda yake sabon nau'i. Kusan an yi na farko, an ga irin illolin da ta yi, an ga na biyu da ya shigo, wato wani nau'i da ya ƙara zuwa na biyu an gani. Yanzu babban tashin hankalin wannan na ukun da ya shigo, wanda ake kira wato Delta, wanda yake kuma bisa ita kanta Hukumar Lafiya ta Duniya da kuma duk masana kiwon lafiya sun nuna cewa ta fi kowace haɗari, saboda ta fi saurin yaɗuwa ɗan gajeren lokaci. Domin kusan a ɗan tsakanin ma ta fito, wata ta fito ne a ƙasar India, kusan ƙasashe 124 sun riga sun kamu. Duk da cewa sun nuna cewa kusan manyan ƙasashe ne abubuwan suka fi yi wa illa, amma kuma sun ce lallai idan ba a ɗauki mataki na gaggawa ba, abubuwan za ta yi illa fiye da irin matsalolin da aka fuskanta na irin sauran wato corona aka fama da ta na baya. Misali, idan muka dawo a nan a Najeriya mu, kusan a baya mutane da yawa lokacin ta fito tun da farko, an mutane sun tsorata da abin, kuma an fara bin ka'idoji. Su kuma kwamitoci, kanta gwamnati ta ɗauki abin da matakai, ta ɗauki mataki dandanan wanda yake aka hana batun haɗuwa a guri guda, sannan kuma dandanan aka hana harkar zirga-zirga, musamman ma harkar sufurin jiragen sama, da kuma hana cin kasuwa. Wasu ma da yawa sun zo sun rufe kasuwanninsu, sannan kuma hatta ma guraren ibada an kawo ka'idoji sawa mutum 50 ko kuma ƙasa da haka ne aka yi da su haɗu. To amma daga baya da ga abubuwan sun dan fara sauƙi, wanda ke kuma kamun ita kanta gwamnati ma ta ɗauki cikakken matakai wajen samar da ita kanta ma allurar.
wadda za ta wadatu, sai kasance a kusan an zo an fara ja da baya wajen bin wayannan dokokin. To babban damuwar a nan, ya kamata a ce kamar a daidai yanzu da aka fara gano cewa wannan nau'in na Delta ɗin nan fa ya shigo Najeriya. A Najeriya ma yanzu ana magana ya shigo kusan jihohi guda shida, kuma manyan jihohin nan kamar Lagos da Kano da Port Harcourt da kuma Ogun sun riga sun kamu da wannan aba. Kuma ana da ganin dama muddin aka ce wannan ta kama ta shiga cikin manyan wannan jihohin, to za ta fi yin illa. To ina gani ya kamata a yanzu haka gwamnati ta ƙara wato tunani ko kuma ta ƙara sauyi akan irin matakan da ake ɗauka. Kusan a daidai yanzu an bar gwamnatin tarayya, wannan kwamitin da aka fa na shugaban ƙasa shine ko da yake ƙoƙarin wato wayar da kan al'umma, kuma suke shawartar gwamnoni da kuma sauran sarakuna da al'umma cewa a dage wajen bin wayannan ka'idoji, domin wannan nau'in yana da matuƙar matsala. Ko a wannan sallar da aka yi, sun yi ba gwamnoni da kuma sarakuna shawara cewa kada a irin tarurrukan da aka saba yi a lokutan sallah. To da yawa wasu jihohin sun bi wannan ka'idojin, ba wannan tarurrukan ba. To amma ba nan abin yake ba. An je an yi sallah, kuma sallan da aka yi a masallatai aka yi na idi, kuma wanda ke yawanci za ga gurare ne a fili, mutane da yawa, kuma an je an yi mu'amala an taru. Sannan kuma harkar kasuwanni da ake ci ba abin da ya canza. Batun ka'ida ma na sa wannan takunkumi din, yanzu mutane da yawa sun daina. Yawancin kaga mutum ya sa takunkumi, sai gurin da aka saka sa ka'ida dole ne sai kai sannan zaka shiga, misali kamar banki da kuma sauran irin manyan gurare. Sannan batun kuma wanke hannu ɗin nan, mutane ma sun daina wanke hannu wai saboda corona, sai dai kawai dan saboda wani ra'ayi na wani abu na daban. Sannan batun shi kan wannan dan man da ake amfani da wajen goge hannu, yanzu ko idan ka je shaguna ma sun daina cinikin wannan abu. To kaga wannan ya nuna cewa an yi sako-sako da wannan abu. To gwamnati dole ne ta miƙe muddin ba ana son wannan abu, wato ƙoƙarin da aka dinga yi, matakan da aka dinga ɗauka a baya, ya zo ya zama shiririta ba. Wannan abu ya zo kuma ya ƙara rikita Najeriya, a zo kuma abin da ba a so a kai ƙara kulla ƙasar nan, a ƙara kaiwa ga wannan yanayi, ga halin da ake ciki na matsin tattalin arziki, rashin kuɗaɗe, sannan kuma a zo a ce dole sai an kai ga sake kulla ƙasa ba tare da gwamnati har yanzu ta yi tanaji na samar da wani ita wannan allurar wato wadatacciya za ta wadatar al'umma ba. Kuma har yanzu an kasa wayar da kan al'ummar ƙasa ma su karɓi ta kanta rigakafin, wato su yarda da ita, a rinka bin wayannan ka'idoji.
Umar El Faruk, na san wato yadda na kayi jangon irin abin nan, wato jin ku dai kawai nake yi. Mutane da yawa a Najeriya suna ganin kamar wato wannan cuta ta corona kawai dai can ga su gada zomo ya ji ana kiɗan kurya, ana cewa ciwo ne na masu kuɗi, akwai cututtukan da suka fi damun jama'a kamar malaria da sauransu. Wasu kuma suna cewa a'a, wannan harkar corona kawai wata masana'anta ce ta tatsa kuɗin gwamnati, saboda haka su ba su ma yarda da ita ba. Kai a tunaninka me ya kawo wannan?
To kusan in baka manta ba, shigowar wannan cuta Najeriya aka ki ɗaukan matakai da wuri wadda suna da matuƙar mahimmanci, aka yi ta sako-sako har cutar ta bazu tun daga ma wato jihar Lagos zuwa wasu jihohi, ta yaɗo zuwa Abuja, wadda kusan dama mafiya yawan 'yan ƙasa sun fi amanin cewa cutar masu kuɗi ne, saboda suke zirga-zirga zuwa ƙasashen ƙetare, suke mu'amala na tarika na 'yan siyasa, na tarika na wato al'amura na aikin gwamnati da sauransu, wadda shi ke tara duka jigajigai, wasu baƙi, wasu kuma su kansu ma yawancinsu matafiya ne, ko neman lafiya ko karatu da 'ya'yansu ko kasuwanci. To shi yasa zaka ga kusan matakai da aka ɗauka na hana jirage tashi ya ɗan taimaka a wancan lokaci na zirga-zirgar zuwa wasu ƙasashe. To daga baya da yake tattalin arziki yana da nasaba da dole shine zai za a koma ma, tun da kusan kuɗaɗen da aka ce an ware na corona domin ba da tallafi al'umma mafiya yawa ba su gani ba, musamman kuma dama an ma fi tunkarar cewa ana tallafawa gajiyayyu ko marasa ƙarfi, wadda kusan su ba su da wato yiwuwar kamuwa da cutar, saboda kusan mu'amalar su in ka ɗauki mutumin da ke can karkara, kusan kan ya ma shigo birni kusan kila sai a mako zai je kasuwar birni ya yi siyayya ya koma, nan ne kusan kila ma wajen da za a yi cunkoso. To sai ya zama an dawo da waɗannan mu'amaloli saboda ƙarancin kuɗaɗen shiga, baya ga irin tallafi da ƙasashen duniya suka ba da na daƙile yaɗuwar cutar, sai ya zama ana zargin wasu sun yi wawura a irin waɗannan kuɗaɗe, wadda tuntuni ake ta magana a yi bincike a kai, domin shine zai taimaka a san wasu kuɗaɗe za a sake fitarwa. Duk da na ji a kwanaki an sahala wasu kuɗaɗe domin karɓo bashi domin yaƙar matsalar tsaro da kuma wannan cuta ta corona. To idan aka ci gaba da cire waɗannan kuɗaɗe ba tare da ɗaukan manyan matakai ba, Dole za a ci gaba da yaɗa wannan cutar, tunda kwanaki an sa wato dokar zirga-zirga tsakanin wasu ƙasashe, to kuma kaga wannan dokar za ga ba wani tasiri take ba. Kuma shi kan rigakafin an bayyana cewa baya haramta ko daƙile sake kamuwar wanda ya samu wannan cuta. Dama ai an san rigakafi shine maganin kamuwa da wani abu ko kuma wanda ya kamu ya warke. To duka irin abubuwan da ba a zurfafa bincike ba, kuma 'yan Najeriya da aka ba su dama domin ma su gudanar da bincike daga ma cibiyoyin bincike na Najeriya da tsohon wani shugaban hukumar zaɓe da ya ce cibiyar shi za ta samar da maganin cutar nan ta corona, da ma jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria da na Kano, duk da an yi wasu tunani akan cewa za a iya haɗin gwiwa a samar da magani, har da na ƙasar Madagascar ta zarga da duk irin waɗannan abubuwa baka sake jin ɗuriyar tasirinsu ba, saboda wannan cuta ce wacce take da buƙatar kariya na musamman. To amma kusan rashin amanna daga gwamnati tun da aka sa irin dokoki na takaita zirga-zirga da daƙile kai kayan da bai dace ba, ko kuma ma ya dace amma saboda tsoron kamuwa da cutar aka yi ta wasa da irin waɗannan abubuwa, to su ma sun ƙara sababa kamuwa da cutar. A don haka ko da an ce za a sake dawo da wannan tsari, tsari ne wanda yake da buƙatar manyan kuɗaɗe, wadda kuma gwamnatin tana sake kokawa. To ƙarshen ta kuɗaɗen da kila aka tanada a yi wa ƙasa hidima ko aiki, su za a sake wawurewa a kai su wannan ɓangare na corona, wadda 'yan ƙasa sun ce yunwan da ke cikinsu tafi ƙarfin corona, matsalar tsaro da ke damun su tafi ƙarfin corona. Domin a idan mikiya na farko da aka tattauna an yi magana akan a cikin wata ɗaya an rasa mutum 1,031, wadda akalla kaga babban A watan Yuni kawai, watan da ta gabata.
A watan Yuni. Ba sanadin corona ba, hare-hare na 'yan ta'adda da masu satan mutane.
Ba sanadin corona ba, sanadin To ka alakanta da corona wadda kusan shekara 2 kenan ana ta fama, amma kaga akalla mutum 2,000 ne suka mutu kawai a cikin shekara 2. To kaga da ana komai da himma, kuma an ma fi ba corona ƙarfi saboda an fi zargin cewa su manyan ne suke da alaka da ita, don haka ake ta ƙoƙarin nemo maganinta. To shi yasa 'yan ƙasa ko da an sa dokoki, dokokin sukan zama na je ka na yi ka ne. In ka lura da shi, Aminu ya yi magana akan matakan da duk ake ɗauka an ki ɗauka, saboda 'yan ƙasa suna ganin kamar ba da gaske ake ba, ga yunwan da ke damun su na tsaro da yunwan ciki ba shi ake ƙoƙarin kare musu ba, sai cutar corona wadda ake zargin manya ce kawai take mu'amalantuwa a tsakaninsu.
To, Malam Nasiru Zaharaddin, ka ji dai bayanan da shi Aminu Dahiru da kuma shi Umar El Faruk suka yi cewa wannan matsala ta corona tana nan, kuma wannan nau'in sabon nau'in da ya shigo na Delta ya fi haɗari fiye da waɗanda aka gani a baya. To sai dai kuma abin la'akari shine kuma kamar mutane sun yanzu ma sun mafi rashin yarda da corona fiye da sadda ta fara shigowa. Me ya kawo haka?
To abin da ya kawo haka shine kamar yadda malamai suka lura, ana ba da wani ƙarfi kan corona nan, kuma mutanen da suke rasuwa alal misali kan corona, idan aka gwada su da sauran abubuwan da suke faruwa musamman na harkar tsaro kamar yadda suke faɗa, to bai taka kara ya karya ba. Illa saura da mai kuma ita an samo rigakafinta, ko da yake don kayi rigakafi ba zai sa wai a ce ba za ka ɗau ita wannan cuta ta corona ba. Kuma a halin yanzu maganar da ake ciki, an yi allurar rigakafi, wato allurar rigakafi ba mutane ba, a'a allurar da aka wa mutane, tunda wasu ɗaya ake musu wasu kuma biyu ne. To an yi allura sama da biliyan 3,548 a duniya.
A duniya.
To kaga wannan ya nuna cewa kusan mutum biliyan 1.5 sun ɗauki wannan allura ta corona a duniya. To still wanda suka rage ɗin nan suna da yawa, kuma zai ɗau lokaci kafin a ce an wa kowa allurar nan, inda in aka yi wa kowa allurar to ana ganin za a rage yawan mutanen da za su kamu da ita ko kuma ma su rasu. To abin da ya kamata a yi saura da mai yanzu, gwamnati ta miƙe yadda ya kamata ta tabbatar da cewa ta yi abubuwan da ya kamata ga al'umma. Kuma yawa abubuwan da ya kamata a yi yanzu shine da yawa daga cikin gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi da wasu abubuwa, kai ta kai fa waɗannan kwamiti da shugaban ƙasa ya naɗa su ne kaɗai suke zaryarsu game da harkar corona.
Kamar me da me?
Kowa ya koma harkokinsa yadda ake yi da. Mun je mun ga yadda mutane ke da turereniya da cunkoso a kasuwanni da masallatan idi.
Kamar ma ba a taɓa yin wannan corona ba, wanda bare yanzu kaga akwai matsalar coronar kuma ta hana motsawa a komai. To ya kamata gwamnati ta yi wani abu in dai har da gaske wannan corona na nan, kuma an samo wannan sabon nau'i na corona na Delta da ya fito daga India, kuma an ce ya shigo Najeriya ma, to ya kamata a fara wani abu, tunda shi an ce ya fi wancan ma a ƙarfi da kaifi da kuma illa ga wanda ya kama da kuma kisa ma, tunda an ga yadda yake faruwa da mutanen Ingila da mutanen Brazil da mutanen Afirka ta Kudu. To irin wannan abun ya kamata a ce gwamnati ta yi ƙoƙari ta yi wani abu na kare yaɗuwar wannan sabon nau'i na corona.
To Aminu Ɗahiru, zan dawo gare ka ne. Ana magana a yi wani abu, wato ina jin wasu suna cewa ɗan Najeriya dole in ba a samu wani abun da wani ɗan hasafi da zai jawo hankalin shi ya zo a mishi wannan rigakafi ba, ko kuma ya ma saurari cewa bai wannan ciwo akwai shi, zai wahala a cimma wato adadin mutanen da ake son a su yi wannan rigakafi da kuma ɗaukar matakan kariya daga kamuwa ko kuma yaɗa wannan cuta. Saboda illar ta ita ce ana magana ce akwai mutane da yawa da suke za su ɗauke ta, su bata nuna a jikinsu ba, amma kuma wasu za ta ɗauka, wasu za su iya ɗauka daga gare su har kuma ta kai ga halaka.
To kusan zan ce babban matsalar ma inda gwamnati fara samun wato ƙasa a gwiwa wajen wayar da kan al'umma ma kansu. Wato matakan da ya kamata ma a bi a dinga wayar da kan al'umma, wato ba wai na birni kawai ba, har na zuwa karkara. Gwamnati ta kasa ɗaukan matakai masu ƙarfi. Wanda ke kuma wannan annoba babban abin da ke buƙata shine wayar da kai, domin ita kanta allurar ma sai da ka baya gano ta, kuma tun ma kama a samu allurar a ita wannan allurar rigakafin, mutane da yawa suna kamuwa da wannan cuta kuma suna warkewa, wasu kuma suna kaucewa da kamuwa da ita kanta wannan cuta. Kuma ta yaya ba san maganin abu amma ana warkewa, kuma hanyoyi su ne dai wannan ka'idojin da ya kamata a ce an bi din wani ke, amma da yawa wasu mutane ma ba su ma gama fahimtar shin yaya ka'idojin suke ba. To tun farko da a ce gwamnati ta mai da hankali wajen sa kuɗi a kafafen watsa labarai da kuma yin amfani da wannan hukumar nan wayar da kai.
An sa shirye-shirye, an ɗauki nauyin shirye-shirye a kafafen yaɗa labarai, sai dai kila ka ce ko bai wadatar ba.
Ai abin yayi kaɗan ne, kusan ba a kai matakan da ya kamata a ɗauka ko da an ce maka kashi 25 cikin 100 ba yi ba. Wanda ke yawanci za ga manyan gidajen TV kuma waɗanda su ma suke ba da tasu gudunmuwar. To a lokacin da ya kamata a ce gwamnati ta ware wasu kuɗaɗe ne maƙudai masu yawa wanda za a bi tun kafafen watsa labarai tun daga wato na har zuwa ƙananan ma wato na abin nan duk a bi su. Sannan ita kanta wannan hukumar da ke wayar da kai wata ke akwai ta kusan kowace ƙananan hukumomi, a ce an daɗa inganta sha'anin aikin su ta za su dinga shiga kwararo wato lungu lungu da saƙo da saƙo na wato duk ana bi ana wayar da kan mutane. Wanda ke da yawa mutanen karkara har yanzu ba su dama da wannan cuta ba da yawan su. Wasu na ganin cewa har yanzu kamar da ake magana cewa cuta ce ta masu kuɗi, kusan a hakan suke kallanta.
Ga wani nan kusa da kai ma, ai ba su mutanen karkara ba. Dan ba na jin kwanaki na tambaye shi ko zai je allura, ya ce shi ba zai je ba.
To kaga wannan ina ɗaya daga cikin matsalolin wanda ke mutane da yawa masu ko kuɗi zaka ba su ba sai da yi musu wannan allurar ba. Wasu ko sun da mun san cewa ko ana akwai kamar irin su Malam Nasir sun ji a yi musu wannan allurar, duk cewa masu kallon idan muke suna cewa kila ba maki Malam Nasir saboda yawan fita ƙasashen waje ne kuma yana da cikin wannan ƙa'ida, amma mun san dai ya bi wannan ƙa'ida a matsayinsa dai wanda ke ya san wato illar abin ya bi, kuma ya mana bayanin cewa kamar da wasu ke dinga masu kan cewa abin ai tana da wani wato idan ma aka yi maka alluran zaka kwanta rashin lafiya ko kuma akwai wani ciwo ya ka ɗan kamun ka warware, duk da cewa ya nuna mana cewa babu wannan, shi bai ji wannan ba. Amma to ka kamar na ga wayar da kan nan dai ina da matuƙar muhimmanci, kuma har yanzu ba za a ce an gama makara gaba ɗaya ba. To akwai buƙatar ta kanta gwamnati ta ƙara miƙewa tsaye wajen wayar da kan a dinga bin wayannan ka'idojin, tunda da kanta wannan alluran har yanzu ba a yi tanajin da za a samar da ita wadatacciya ba. Tunda
ko da taƙaice dai mutane su ci gaba da ɗaukar matakan
a dinga wanke hannu da bin duk wayannan dokoki,
da sa wannan takunkumi da kuma kaucewa cuɗanya ko cunkoso da mutane da yawa,
da kuma duk wani tallafi da ya kamata gwamnati ta yi domin a ga cewa an dan wato taimaki al'umma. To gwamnati ta fito da wannan tsare-tsaren dan wunanan kuɗin da ake badawa na ita kanta wannan ita annobar, to a da wato inganta abubuwan, ba wai a dinga zaɓa wasu mutane kalilan ba, a ɗan yi abin da zai shafi mutane da dama. To mutane sun cewa lallai gwamnati daga sai take ana bin matakai na yaƙi da annobar, kuma ana bin matakai da za an tallafa musu sakamakon irin halin da ake ciki na talauci da kuma rashin tsaro.
Sai kuma labarinmu na gaba wanda ya shafi wato rahoto ko bayanin da kwamitin majalisar dattawa mai kula da tsare-tsaren harkokin kuɗi ya bayar cewa Najeriya ta yi asarar kuɗin da suka kai zunzurutun naira miliyan 54,000 a sakamakon musayar kuɗaɗe na ƙasashen waje.
Wato wajen biyan kuɗaɗen da ake bin Najeriya bashi a ƙasar waje. To, mun san cewa akwai hukuma da ake kira Debt Management Office, wanda ita ma tana bin alƙaluman basukan da ake bi a Najeriya. To amma ita majalisar tana nuna kamar ofishin Akanta General ba shi ya bata bayanan da ta gano cewa Najeriya ta rasa waɗannan kuɗaɗe, amma ga alama wasu hukumomi ba su san da haka ba. Man Nasiru, me ka fahimta da wannan bayani game da cewa an yi asarar naira biliyan 54?
To, abubuwan suna da yawa. Na farko dai sai mu dubi musayar kuɗi kanta a yanzu yadda take. Kaga an saki kasuwar kuma an rage darajar naira ita kanta. To wannan na ɗaya daga cikin dalilan da zai sa a sami irin wannan kuɗaɗe da suka yi gibi a cikin harkar wato biyan bashin da ake yi.
Wato kana nufin kamar idan an ware naira biliyan 100 ne misali za a biya bashin ƙasashen waje a bana, wato karewar da darajar naira ta yi ya sa kenan dole sai an ƙara wasu kuɗi a biya, sai an ƙara wasu kuɗi don a samu kuɗin ƙasashen wajen da za a biya wannan bashi, ko kuma wato idan an ware naira biliyan 100 ne misali don a biya bashi na dala miliyan kaza, yanzu da dala ɗin ta ƙara sama kenan za a samu gibi wajen biyan wannan bashi.
Ƙwarai da gaske. Kuma wannan kuɗin da suke cewa an kashe wanda bai kamata a ce an kashe shi ba, kaga idan ka ɗauki yanda ake canjin kuɗi yau, to kuma idan ka duba Matazu kusan dala miliyan 270 da wani abu kenan fa, wanda waɗannan kuɗaɗen in hakan ne, wanda babu yadda za ka dawo da su kuma ka ce za ka sake kashe su, tunda an riga an yi wannan lissafin kafin a yi wannan kuɗi su wannan tashin goron zabo da dala ta yi. To kaga kuɗi ne masu yawa waɗanda za a iya yin asibitoci a irin masu gado 50 ɗin nan ko a kowace jiha za a iya yin, in kuma ba nan wannan ake so ba, za a yin wasu hanyoyi ko kuma ma rijiyoyin burtsatse a ƙauyuka. To gashi sun tafi kawai ba wani abin da aka yi da su illa wannan. Wannan shi ne ya kawo mu ga wai me yasa ne ake ta ɗaukan bashin nan. Ko bashin nan da ake ɗauka Matazu, za ka ga babu wani abu sabo da ake yi, babu wasu ayyuka sababbi da gwamnatin nan ta fito da su da za a ce eh wannan biliyoyi da ake ɗauka na dala a bashi an ga inda suka shiga. Illa iyaka a ce an ƙara biyan albashi ne da kuma wasu sharholiya da ma'aikatan gwamnati suke yi da sauransu. Ta nan waɗannan kuɗaɗe yawanci ake zargin suna tafiya.
To, Umar El-Faruk Ahmad, Najeriya ta yi asarar naira biliyan 54, ana ga kamar wato kuɗi ne masu yawa. To amma ya ka faɗi kuɗaɗen da Najeriya ke asara ta hanyar cin hanci da rashawa a kowace rana ko hukuma ɗaya ka ɗauka, sai ga kamar ba wasu kuɗi ba ne. Su 'yan majalisa aikin su ne su sa ido su ga yadda abubuwa suke tafiya, harkokin tafiya da gwamnati da kuma hada-hada. To sai dai kuma su wata sa'a ana zargin cewa wato irin wannan rahoton da suke ba da kamar wato ba wai don a yi gyara ba ne, suna da wata manufa daban. Kana tunanin haka nan?
Eh to, ta iya yiwuwa, saboda akwai abubuwa da ke da nasaba da haka, tunda majalisa dama kusan ita ke aikin shi kanshi ma wato duba kasafin kuɗin ko kwaskwarima a kai idan kamar aka ka daftarin kasafin kuɗin daga ɓangaren zartarwa akan abubuwan da za a yi, ita take yi wa kasafin kwaskwarima da za a tsara shi da abubuwan da za a cike giɓin kasafi ma da su kamar na bashi da sauransu, da kuma duba wato dukkanin hukumomi na gwamnati da ɓangarori daban-daban. To irin waɗannan ƙididdiga da ita majalisa ta samar a lokuta daban-daban, kamata yi a hukumance zamana ta tunkari kamar ita kanta wato ɓangaren hukumar da ke kula da basuka na ƙasa ko ƙididdiga da hasashe, da kuma ɓangaren ma ita kanta wato ministar kuɗi da tsare-tsare, da kuma shi kanshi a kawun ƙasa ma gaba ɗaya, domin gwara su kansu waɗannan bayanai da ta samu, domin ƙila abin da za ta fitar zai iya samun bambanci da abin da ita gwamnati ɓangaren zartarwa take da shi, wadda kusan zai kawo cin karo da juna. To kaga kila kamar abin nan ne da muke kokawa a kai, kusan kowa yana aiki ne na bugun ƙirjin cewa shi ɓangare ne mai cin gashin kanshi, wadda inda ana aikin bai ɗaya To za a iya magance matsalolin da ƙasar ke fuskanta, domin matsalar cin hanci da rashawa na daga cikin matsalolin da kusan kowane ɓangare na gwamnatin, daga ɓangaren majalisa da ɓangaren zartarwa da ma ɓangaren shari'a, da su ne ainihin murhu ukun da aka ɗaura ƙasar a kai, duka suke fuskanta. To dole ne majalisar ce za ta tsawatar akan dukkanin abubuwan da ya kamata a yi da waɗanda ba su kamata a yi ba. To amma wannan abin da suka fitar ma iya cewa gwaninta ce majalisa take son ta nuna ta iya wani abu na ɓangaren gano wani abu, ba lallai sai wato ɓangaren nan na hukumar da take kula da basussuka ba. Dama kusan duk bashin da ake karɓowa, shi yasa 'yan ƙasa ma ke jin haushin karɓo bashi ba tare da wani tartibin aiki ba. Amma an ka taɓa ministan kuɗi kamar Zainab Ahmed Shamsu, za ta ce maka dole ne ƙasa ta ciwo bashi saboda buƙatun da ƙasa ke da shi. To amma kuma inda ake sa kuɗin 'yan ƙasa ba sa gani. A don haka bashin kusan yana da gibi, tunda kusan kowane bashi yana da irin kasan da ake wato biya masa na ko ruwa ko kuma dama a ai dama duk lamani dole sai an yi wannan hidiman. Sannan kuma ga an karya darajar naira. To wannan shi ma yana da nasaba da abin da dole zai kawo kuɗaɗen da na waje da aka karɓo, tunda ba za su zo a naira ba, za su zo a dala ne. To wajen shigar da su hada-hadan kasuwanci, akwai zarge-zarge da ake yi na cewa daga tsakanin babban bankin Najeriya da su kansu 'yan hada-hadan kuɗaɗe na bayan fage akan yi maƙarƙashiya. Kuma inda sa'a za ta kai ka ka ziyarci irin waɗannan wurare, za ka ga maƙudan kuɗaɗen da suke jibge, wadda kila ma za mu ce an hana kuɗaɗen yawo ne, wadda suke sabbaba karancinsu a kasuwa, wadda kuma suke sabbaba karancinsu a bankuna, wadda kusan babban bankin ma a lokuta daban-daban sukan fitar da irin waɗannan kuɗaɗe domin magance ƙarancin kuɗi a kasuwa. To kusan ana amfani da wannan dama wajen azurta juna a tsakanin su kansu 'yan kasuwa da masu hada-hadan kuɗaɗe da masu siyayya a ƙasashen waje da masu zuwa neman ilimi. Duka akwai cushen da bincike ne kaɗai zai halinsa a gano babban matsalar cin hanci da rashawan da ka taɓo a cikin tambayar da kai mun.
Malam Aminu Dahiru.
To kusan za mu To kusan za mu iya cewa wannan rahoto dai rahoto ne wanda yake kuma ita kanta majalisa ta dogara ne da rahoton da samu daga shi ofishin babban akau na kuɗi, wato shi Ahmed Idris kenan.
Ina kake?
Kuma rahoto ne na kusan shekaru 3 wanda ke tun shekara 2015 zuwa shekara 2018. Kuma duk da cewa ta ita ma ta nuna cewa akwai buƙatar, tunda an gano akwai wasu suke da sakaki ko kuma suke da hannu har ya kai ga Najeriya ta wani irin asara sakamakon canjin kuɗaɗe wato akan wadan mu'amala wannan kuɗaɗe. Kuma ta ba da shawara ya kamata a ce duk waɗanda suke da hannu ɗin wato a tuhume su, sannan kuma a hukunta su. To kusan idan ana magana bashi a Najeriya, mun riga mun san halin da ƙasar take ciki. Kusan ko da ta kanta majalisa ba ta tsayawa tana sawa ɓangaren zartawa, wato tana sa tana taka mata birki akan yawan basussukan da ake ciyowa. Sau tari ma 'yan Najeriya ma sun fuskanci cewa idan ma ɓangaren zartawa suna buƙatar ciwo bashi, idan sun je majalisa za su samu wannan dama. Kuma babban ciwo bashi ba wai illa ba ne idan za a ciwo bashin, amma a zuwa aiki da shi wanda yake kuma zai kawo ci gaba a ƙasa, musamman ko idan za a yi wasu manyan ayyuka ne wanda ke kuma ƙasan nan za ta iya mai da wannan kuɗin ta riga ta ciwo, kila ma daga baya har zuwa ci riba, sannan kuma al'ummar ƙasa su amfana. To amma matsalar da ake fuskanta, kusan bashin Najeriya kullum sai karuwa yake yi, kusan rage shin ba a ragewa da yawa, sannan kuma ba a samun wasu ayyuka manya-manya masu yawa waɗanda suke al'umma za su ce eh lalle an karɓi wannan bashin, amma gwanda da aka karɓo saboda ga abin da muka ga an yi da su, kuma sannan kuma ga ribar da aka gani a baya. To kaga abin ina ɗaya daga cikin abin da ya sa al'umma ko da suke kokawa irin basussukan da ake ansuwa. To ina gani ya kamata gwamnati a koda yaushe idan za a dinga yin abubuwan da ya shafi mu'amala ta kuɗi irin wannan, a rinka sa wato mutanen da aka san cewa sun san harkan, sannan kuma za su yi abin bisa gaskiya, sannan kuma gwamnati a dinga fitowa ana ɗauko, ana zuwa ana karɓo kuɗaɗe da yake akwai buƙatan su, sannan kuma idan an zo da su ɗin za a yi wasu muhimman ayyuka wanda ke al'ummar ƙasa za su amfana, sannan ita kuma gwamnati ta ma za ta daɗin amfani da wannan kuɗaɗe.
Kamar da masu kallon shirin na Idon Mikiya, da aka maka kawo ƙarshen filin namu na wannan safiya. A madadin waɗanda muka kasance tare da su a zauren, wato shi Aminu Dahiru da Umar El Faruk Ahmad da Malam Nasiru Zaharaddin, Abubakar Kabir Matazu ke cewa a wuni lafiya.